بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake tattara mu a wannan masallaci wanda aka san shi da sunan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a tsakiyar wannan gari na Damagaram a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, a kuma wannan marece na Alhamis 15 ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijira tana da shekara 1444, wanda ya dace da 6 ga watan 4 miladiya shekara 2023. Yau in Allah ya za mu tashi a sabuwar sura cikin hemaye da muke karantawa. Yau za mu tashi a hemin ta biyu, wanda ana kiranta suratul Fusilati, kuma abin da take karantar da mu amfanin Alƙur'ani ga al'umma. Ƙur'ani yana kawo ci gaba da ilimi, yana kawo haɓaka tattalin arziki, yana raya al'umma ingantacciyar rayuwar da ba rigima ko zalunci ko dabbanci a cikinta. Amma rishin Alƙur'ani yakan mai da mutane su zama dabbobi, su riƙa ɗabi'a. Ba wai mutumin ba ne za ka ga ya koma kare ko ya koma alade, a'a, ɗabi'un shi suke koma irin na alade, cikin riga da wando da shakwara da jamfa. In yi magana halin shi ɗaya da kare, idan ya aiki aikin ɗaya da dabba. Duk wani rashin hankali da dabba take yi na farma matarta a gaban idon jama'a, na ci ta bar kowa ba uwa ba uba kanka ka sani, na danne mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi ya hana kowa ya wara, ba tsari barkatai, ba uwa ba uba ba dangi ba yayyu ba ƙanne, bare maƙwabtaka bare wani abutaka, komai kai baka sani ba. To kaga mutane sun koma haka, to irin wannan rayuwa ce wadda take mara, wadda ba ta tare da Alƙur'ani. Irin rayuwar 'yan jari hujja, irin rayuwar waɗanda suka ɗauka su wayayyu ne. Shedan ya nuna musu su suka yi kowa hankali, bayan su suka yi kowa wauta. Shedan ya nuna musu su ne mutane, kuma bayan su ne dabbobi. Shedan ya nuna musu duk wanda ba su ba bai san ba komai, bayan kuma su ne masu ke buƙata a karantar da su. Allah sauƙaƙe. Wani shi ne abin da ke karantar da mu amfanin Alƙur'ani a cikin al'umma. Da farkon fara akar makallahu sai Allah ce ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة فصلت مكية وهي 53 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Fara.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Bashira.
بشيرا ونذيرا. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
قالوا قلوبنا.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ce hamim, Allahu a'lamu Bi maradihi bi zalika. Allah shine mafi sanin me yake nufi da kawo waɗannan harfa guda biyu. Tanzilul kitab, tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan alqur'ani munaddilun saukakke ne minar Rahman, daga Allah mai rahama. Ar-rahim, Allah mai jin kan bayi. Kamar yadda Allah ya faɗa a nan, shi ne Allah ya faɗa ya ce qul nazzala ruhul qudus. Wanda ya sabko da shi shine wanda aka ba ya kawo shi, shine ruhul qudus, mala'ika Jibril. Min rabbika, daga wurin ubangijin ka, bil haqq, da gaskiya. A wata aya yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lalle shi Qur'ani sabkakke ne daga ubangijin halittu gaba ɗaya. Wa ya kashi daga can zuwa ga Annabi Muhammad? Nazzala bihi ruhul amin. Ruhul amin, mala'ika Jibril, amintaccen Allah, shi ya kashi. Ala qalbika, ya shigar da shi cikin zuciyarka, ne takuna minal munzari, dan ka kasance cikin masu gargaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kitabun Fussilat ayatu. Shi Qur'anin nan wanda aka saukar daga Allah mai rahama kuma Allah mai jin kai, irin wani littafi ne Fussilat ayatuhu, wanda an bayyana ayoyin shi, ai bayyana ma'aniha, an bayyana ma'anonin ayoyin cikin shi, wa hukimat aka ahkamuha, kuma an kyautata hukunce hukuncen cikin alqur'ani. Ya zamanto duk abin da kaji an faɗa, in ka ga baka gane ba, to ban san wani irin ƙwaƙwalwa da gare ka ba. Duk abin da Qur'ani zai faɗi maka wajihan ake gaya maka shi, ba a kashi ba wanda yake mai nauyin fahimta. A gane ko? Qur'anan arabiyyan shine Qur'ani abin karantawa, domin an ce Qur'anan masdari ne fi hali kaunihi, halin kasancewar Qur'ani, Qur'anan abin karantawa ne, arabiyyan wanda ya zo da harshen Larabci, bayyanan wadihan, wanda aka bayyana shi kuma aka kyautata shi, aka buɗe ma'anar shi yadda za ka gane. Duk abin da ake so a ce maka haram ne, to babu wata shubha da za ta nuna maka a wani wuri a ce haram ne, a wani wuri a ce halak ne. Duk abin da aka ce wajibi ne ka aikata shi, to ba za a je wani wuri ba kuma ana wasa da hankalinka. Za ka ga komi a bayyana a fili. Wannan haka Qur'ani yake. Fa ma'anihi, ma da ce duk ma'anonin Alqur'ani, wa alfazihi, da lafazan Alqur'ani, wadihatun gaira mushkilatu, buɗaɗɗu ne, ba wai suna da rikitarwa ba ne. Kamar yadda ya faɗa a suratul Hudi, kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin.
ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Shi wannan Alqur'ani irin wani littafi ne uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyin shi, duk ayoyin shi an sa su muhkamatu ne. Kamar in ka bibi wannan ayoyin, kamar suna nuna maka Qur'ani kamar duk ayoyin muhkamatu ne, alhalin ba duka ba ne muhkamatu ne. Akwai mutashabih, akwai kuma wata aya da muka wuce a baya, in ka kalle ta zaka kamar Qur'ani duk mutashabi. To wannan zai nuna maka ashe cikin Qur'ani ayoyin kala biyu, akwai mutashabihai, akwai muhkamai. To shi a cikin suratu Ali Imrana an ba mu labarin haka. Allah yake cewa menene suratul Ali Imran inda yake cewa kitabun menene? Ha? Huwa alladhi anzala nazala alayka kitab minhu ayatun muhkamatun.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين آمنوا فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه
Wattabi'un wabtiga
ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
wa ma ya'lam warasikhun. Allah yake ba mu labari a wannan aya shine wanda ya sauka da littafin Alqur'ani. Minhu, daga cikin Qur'ani, ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamai, wa ukhra mutashabihat, akwai kuma wasu na daban su mutashabih. Menene muhkamai? Yanzu idan aka ce maka Allahu la ilaha illa hu.
Ai suna da yawa.
Ai kaga ba sai ka ja.
الله لا إله إلا هو.
Allah babu abin bauta da cancanta in ba shi ba, shi kadai ne ubangijin kowa da komai.
Yawa gare su.
Yana ɗaukan wata ma'ana ta biyu? A ce a'a, Allah yana tare da wani? Bai yiwa. Idan aka ce maka kul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. Yanzu wannan kana buƙatar sai an maka bayani ka gane kaɗai ta ka Allah. Idan aka ce maka wa aqimu salata wa atu zakka, ka yi sallah ka ba da zakka. Kana da buƙatar a'a a zo a ce maka ai sallan nan kaza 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 ne, ba haka ake nihi ba, wani abu ne daban. Ayoyi ne muhkamai. Haka ma in hukunci aka zo da shi kamar na yi ma mazinata bulala ko kashe 'yan luwaɗi ko yanke hannun ɓarawo da makamantan irin wannan, ayoyi ne zahirai. To akwai ayoyi wannan mutashabihai. Yanzu Allah ya nuna mana a wurare daban-daban shi ne. To kuma akwai wasu wuraren da za ka ji Allah yana magana sai ka ji kamar su dewa ne. Ya ce inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi, kaga mu ba ni ba. Amma kai da ka san qul huwallahu ahad zaka fahimci Allah su dewa ne? Me zaka fahimta? Wannan yake ce nunil azma ce. Allah yana girmama kan shi ne, kamar mutum ne in zai yi magana mai mulki ce mu mun ce ayi kaza, mu mun hana kaza, alhali yana nihin shi ɗaya. Amma kaga ai wannan ba zai nuna maka ba cewa wai hujja ce Allah ba ɗaya ba. To su fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, wanda a cikin zukatansu akwai zaygun, san karkata daga gaskiya, ba sa san addinin Allah a yi shi daidai, sun yi son kullum a shiga cikin rikici, madadin tauhidi mutane su zama mushrikai, madadin bin annabi duk a ƙaryata annabin ma a koma wani abu, kowa ya rasa ina aka sa gaba. To su riƙa zaƙulo irin wancan mutashabihai din, sai su riƙa kafa hujja da su maimakon su yi amfani da muhkamai. Wanda kuma ga ka'ida idan aya mutashabiha ce, ana kai ta ne zuwa ga aya muhkama, sai a yi fassara ta da muhkamar aya. Amma ba a ɗauko muhkamar aya a ɗauko mutashabiha a rikita ta. Misali, ina za mu gane wannan? Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare da dama ya gaya mana baya da ɗa. Haka ne? Baya da abokin tarayya. Bai haihu ba, bai kuma kama ya riƙe ba. Ai akwai ɗan da ba naka ba ne, riƙo kai. To wannan riƙon ma Allah bai yi ba. Sannan Allah bai haifa ba. Waladallahu wa innahu lakazibun. Allah ce sun Allah ya aihu, Allah ce ƙarya suke. Mattakhadha Allahu min waladin subhanahu. Allah bai riƙe ɗa ba, tsarki ya tabbata gare shi. To amma sai a samu wasu ce a'a, ai Allah yana da ɗa. Annabi Isa ɗan Allah ne, me hujja ku? Shi Annabi Isa ya ce ruhul min, ruhi ne daga Allah. Kenan tunda ruhi ne daga Allah, kenan Allah ne, ran Allah ne ya raba ya yi Annabi Isa da shi. Kaga ba su fassara aya da mi ba, da muhkamat, ya suka yi amfani da mutashabihat. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zikrullaha zikran kasira. Ya masu imani, ku ambaci Allah ambato da yawa. Allah ce wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. Ku ambaci Ubangijinka cikin kaskantar da kai kana mai goyewa. Sai mutum ya zo ya ce to tunda Allah ya ce a ambaci Allah, sai ya tattara mutane a cikin titi a ita dan rawa. In ai magana a ce Allah, waccan aya ita za a yi amfani da ita. Amma kuma in ka kalli fassarar da annabi ya yi a aikace, domin wannan magana cewa ku yi zikiri ne wa ai annabi ake gaya masa sahabbai, da haka sun yi zikirin nan, su ba su yi waccan rawar ba, ba su yi waccan da'irar ba, ba su yi waccan shigantaka ba. Daga baya ne wani mutum ya karkata fasarai, ya ɗauko mutashabihi ya yi amfani da shi, ya rushe kuma kawai. To wannan shi ne ake cewa amma ladina fi qulubihim, wanda suke zaigun fa yattabi'una ma tashabaha. Duk inda ga dan bid'a da mai san bata, to za a ga abubuwa ne mutashabihai yake amfani da su wajen batar da mutane. Amma duk mai imani yana amfani da muhkamai domin dora mutane daidai. Da haka Allah ke cewa kitabu fussilat ayatu min ladun hakimin khabir, daga Allah al-hakim kwararre, al-khabir masanin gamewa da labari. Ai huwa mu'jiza, wannan mu'jiza, shi Qur'ani mu'jiza ce min haythu lafazi wa ma'anahu, ta ɓangaren lafazin shi da ma'anar shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Banna ba ta iya shigo ma Qur'ani. A can baya mutanen da suka yi yayi da Alqur'ani can lokacin da yake sauka ba sun gagar lalata Alqur'ani. Wala min khalfihi, haka na baya na yau ko suna son su cire wata aya su canza ta su kawo wata, ba sa iyawa. Tanzilu, saboda Qur'ani saukakke ne min hakimin, daga kwararre Allah wani Hamidun, wanda ke abin godewa. Allah ke ce li qaumin ya'lamu, da mutane ya'lamu na wanda suke da sani. Inna ma ya'rifu hadal bayan, kawai wanda yake sanin wannan bayani, wal wuduh, da wannan fitarwar a fito da hukunci daidai, sune al ulama rasikhun, malamai tabbatattu a ilimi, tabbatattu a imani. Su ne suke ƙur'ani yake zame musu dalilin gane gaskiya, dalilin fahimtar daidai, dalilin fahimtar girman Allah. Su bambance Allah, su bambance bayan Allah, su bambance waye Allah, waye annabin Allah, su waye mala'iku, kowa da nashi matsayi, ba musu matsayi ɗaya. An gane ko? To wannan ba mai gane haka sai mutane masu ilimi. Wanda bai da ilimi ba zai gane ba. Bashiran wa nazira, shi Qur'ani ya kasance abin yin bishara ne bil jannati, da aljanna. Ai taratan yubashirul mu'minina, wani lokacin zaka ga yana ma mu'minai bishara da aljanna, da gidaddajin aljanna, da ƴan matan hure aini, da abin da aka tara da a cikin aljanna din na ni'ima. Wa taratan yanduru lil kafirina, a wani lokacin kuma zaka ga yana gargaɗin kafirai, yana nuna ma kafirai akwai kamun Allah a duniya, akwai musiba, akwai azabar jahannama, akwai azabar kabari, akwai sirari, akwai kaza, akwai kaza, dan su ji tsoro su daina kafirci, Allah ya musu rahama. Daga Qur'ani ya ɗauki wannan sufofi guda biyu, bashiran wa nazira, shi abin yin bishara ne ga mu'minai, wa naziran abin yin gargaɗi ne ga kafirai. Fa'arada anhum, Allah ce ka kauda kai daga gare su ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akasaruhum, mafi yawan su, la yasma'una, ai akasarul Quraish, ana magana ne da manzon Allah, mafi yawan Qurayshawa a zamanin Annabi, fahum la yafqahuna minhu shay'a, ba sa fahimtar duk wannan abin na Alqur'ani, ma a bayanihi wa wuduhihi, tare da bayyana Qur'ani da kuma hasken Qur'ani wuta washihi. Amma mafi yawan kafirai da makiya Allah da masu ban san zuciya ba sa fahimtar komai a cikin Alqur'ani. Za ka gama karanta musu Alqur'ani, wallahi za ka ga su wawaye ne, gidadawa ne, ba su ma san me ake nufi ba. Me ya sanya? Wa qalu, suna cewa akinnatan mu, wato qalu qulubuna fi akinnatan, suna nunawa ai su a cikin zukatansu akinnatan akwai wani yana ko wani rufi wanda ya sha makance su, wanda gaskiya ba ta shiga cikin zukatan, ba sa fahimtar komi mimma tad'unana, wa a cikin abin da kake kiran mu da shi akan shi, mimma tad'una ilaihi, cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi na la ilaha illallah, to wannan rufin da zukatan mu ya sa ba ma fahimta. Wa fi adanina waqar, a cikin kunnuwan mu akwai waƙarin, wata toshiya. Duk zance in na banza ne muna iya gane shi, amma idan zance ya shafi girman Allah sai mu husata ba mu ganewa, domin kunnen mu ba kunnen jin alheri ba ne, kunnen jin sharri. To wannan idan kafiri ya kai kafiri yake koma haka. Allah tsare mu. Wa min bainina wa bainika hijab, kuma tsakankanin mu da kai akwai wani shamaki, akwai wani hijabi. La yasilu ilaina shay'un mimma taqul, duk abin da kake fara baya zuwa wurin mu. Dan haka fa amil innana amilu, ka je ka yi aiki an ta kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wanda suka bi ka, ala tariqatika, akan hanyarka ta musulunci. Wa nahnu mu ma ala tariqatina, za mu je mu aiki akan hanyar mu ta bautar gumaka. La nutabi'uka, ba za mu bi ka ba, kai kar ka bi mu, mu za mu bi ka ba. Kina a sha talaye, kai kai naka mummina. Wai ka ji kafirai suke faɗa haka. In ka bi da rashin hankali, talaka za ka zo da bata, an zo maka da alkhairi, kai kana cikin sharri, wai ka ce a'a kowa yake na shi. Kaga wannan rashin rabo ne da rashin asali da rashin sanin menene mutunci. Wannan aya malumai ko ayoyin malumai masu kasu babu nuzul ko masu kawo isoshin abin da ke faruwa game da irin waɗannan ayoyin wajen fassara wannan ayoyi, suka ce wata rana kafirai a Makka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su da kansa suka yi taro, manya-manya suka ce kai, abin nan da ke faruwa a garin ya yi tsanani, dole mu je mu tunkari mutumin nan mu yi zama da shi. Waye ya san menene sihiri da Allah? Domin in sihiri ne, idan ka tafi wajen shi ka tunkari shi, kai baka san sihiri ba, ya za a yi? Baka gane komai ba. Kuma idan mawaki ne, idan baka san ba tsarin waƙe-waƙe, waye kware da waƙa? Na uku, idan boka ne, kai in baka san ba bokanci, sai wayo da yema wayo. Sai Utuba ya ce ni duk na kware da waɗannan abubuwa, a aika ni zan yi in yi magana da shi.
Sai aka aika shi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tarda shi, ya ce to wani da kake gani na wakilin mutane ne gaba ɗaya, al'umma ta turo ni in zo in same ka in ma tambaya, wai shin anta khairun min Hashim? Kai ka Hashim wanda ake cewa Banu Hashim, anta khairun min Kinana? Ka fi Kinana hankali da wayo da sanin ya kamata da daraja? Anta khairun min Abdul Muttalib? Ka fi Abdul Muttalib? Aw anta khairun min Abdullahi? Ko ka fi Abdullahi babanka da ya haife ka? Nan da zana ma gaba ɗaya sun yi bautar gumakan nan, ba mu ji suna aibata su ba abin da kake faɗa. To yanzu cikin biyu, ko ka ce mana wannan iyayen naka da kakanninka ba su ba da komi ba, kai ka ji su daraja. Ba shi ne hujjar kafi? Wai yanzu abin nan da ake yi, kai yanzu da ka gano bai da kyau, duk waɗannan mutanen da suka wuce ka su hankali. Yau kai abin mamaki ne a tara gari guda shekara sama da 100 ba mai hankali a ciki. Duk ƙasar da aka yi kafirci, in ta shekara 1000 ana kafirci, mahaukata da suke cikin ƙasar. Ya mai abin mamaki? Yau ta aka yi maka hauka ne na cizon mutum? Gane mai cizon mutum an gane abin da yake a kai shi a mai magani.
Ƙwarai.
Manzo Allah bai bashi ba amsa, ce ko ya ce karasa duk ita bai ka kare. Ya ce to ya Muhammad, ko dai kare ka fi waɗannan, ko kuma kare waɗannan sun yi ka, ka dawo a aikin nan. Duk a ƙasashen Larabawa gaba ɗaya ba a taɓa samun wani ɗa cikin Larabawa wanda ya zo ma al'umma shi da abin da kai ka zo wa mutanen ka. Kaf ka zama ka bar tarihin abin kunya ƙasashen Larabawa. Ka zagi uwayenmu da naka a ciki, ka zagi gumakanmu, ka wulaƙanta mu, ka nuna mu wawaye ne. Ɗanmu na cikin mu amma ya kan duba dattijo mai da shi sakare wawa, wai in aka yi magana ma ce wai li kaumin ya ake nuna ga mutane masu hankali za su gane, kenan mu duk wawaye tunda ban gane. Ka mai da mahaukata. Ya gama surutun shi, ya ce mashi ka kare, ce eh. Sai shi kuma ya karanta shi wannan sura tun daga farkon ta har zuwa wannan aya ta 5. Hamim tanzilul kitabi tanzilun minar rahmanir rahim, har sai da zo na. Da ya gama shi wannan yana saurare, sai tashi ya koma shiga gidan shi ya zaman shi. An jima ana neman shi ba a gan shi ba, kafirai suka yi tawaka lafiya ko dai ka bi abu Muhammad ya baka wani abu ka bi shi. Ya ce ni kuma yanzu a matsayina na kowa arziki cikin Larabawa ko shawa bai za a bani. Mai arziki ma waye shi ba ne talaka. To da kaje menene kuka yi da Annabi da Muhammad? Ya ce wallahi na je Muhammad na gita mishi da abin da ya gaya mini ba rage komai ba. Amma da ya tashi bani amsa sai ya bani amsa da wata magana. Ban gane komai cikin abin ba. Illa na gane an ce dai ku yi hankali kan jaraba da ta samu Adawa da Samuda ta same ku, shi ɗaya na fahimta. Suka ce kuma da larabci aka magana, ce larabci aka magana ban gane komai ba. To yo kai kan kowa fahimta da lura da hazaƙa a cikin ma aka yi magana da larabci a gaban ka kuma ka gane kawai ce na ban gane komai ba. Amma ina iya na haddace abin da ya faɗa amma ban fahimta ba.
To.
Kamar wata rana wata wannan wani direba ɗan Togo ne, muna tare da Malam Kabir Gombe. Mun tsaya a daji sai zo yana mana kwatafallanci. Yayyayye muka shiru, ya ce ko ba ku shi, muka ce muna shi gane ce ba mu. Kana ji ko gani?
A kawai shi kenan.
Gane ce baka yi.
A ƙwarai ba.
Yanzu in ɗan cana zo maka shi nuwanci. Ji ne baka yi? Gane ce baka yi ba. Baka in kace ban ji ba wani baka ji. Ya ce to wallahi na ya karanta musu yadda ya karanta musu hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun bashiran wa nadhiran fa'arid anhum faqad la yasma'u wa qalu qulubuna akinatan fi akinatan wa fi adana wa qara haqqan. Dukkan suka ce duk ba mu gane ba, mu gane ba, mu gane ba. To wannan shine Qur'ani ke cewa su kafirai ba sa ganewa. Domin idan ka ji Allah ya arzuta ka da fahimtar ne Qur'ani ke faɗi, Allah yana nihin ka da rabu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ke cewa mi?
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kul, ka gaya musu. Kul fi'ili ne na amri wanda ake amfani da shi wajen baka umarnin ka yi magana. Ce ku fahimci yadda al'amari yake. Ɗan adam duka yana da maganganu. Idan babban mutum, kamar yanzu gwamnan garin nan, in ya ce a fito a share garin nan, roƙo yake ko umarni yake ba da?
Umarni.
Umarni ne, saboda shi babban. Idan ka ji babba ya ce a yi kaza, sai kuma talaka ya ce a yi kaza, to da maganar ta talakan da ta babban duk iri ɗaya ce, amma wajen tsarin yadda suke tahowa in kai da kake fahimta ba dai ba ne. Idan ka je wurin gwamna kana cewa a kawo mana ruwan famfo, idan mutum ya duba kamar umarni kake ba da.
Amma roƙo ne kake.
Amma roƙo ne kake.
A wannan wurin roƙo ne.
Ina za a gani ba inda aka ji ka roƙo, cewa kai a kawo mana ruwan famfo. Shi kuma in ya tashi ya je wajen ma'aikatan famfo ya ce ko kai ruwan famfo kaza, duk magana kan tashi iri ɗaya ce, iri nawa ce?
Umarni ne duka.
Duk iri ɗaya ce, amma tashi umarni ce, taka kuma ba umarni ba ne. Taka roƙo ne, tashi kuma umarni ne. To wannan umarnin naka nashi da kuma kai roƙonka kaga ba daidai. Da haka in Allah ya ce ma manzon Allah ce kaza, umarni ne ko kuma ne?
Umarni.
Saboda Allah shine ubangijin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Shi ya halicci Annabi Muhammad, shi ya zaɓa Annabi Muhammad, shi ya aiko Annabi Muhammad, shi ya fifita Annabi Muhammad ya ba shi wannan daraja. Shin idan Allah zai ce mishi e kaza, umarni ne ko shawara ce?
Umarni ne.
Idan kana ce ma abokinka mu tafi gari kaza, shi shawara ce kake da shi, ba umarni ba ne, ba roƙon shi ba ne kake, shawara ce. Saboda sa'an ka ne. Ba umarni tsakankanin ku, babu kuma roƙo tsakankanin ku, da shawara dan sa'an ka ne. Amma na sama da kai in kace mishi ayi kaza, shi roƙon shi ne kake. Na ƙasa da kai in kace ayi kaza, umarni kake ba shi. To Allah ya ce ba manzon Allah kul ka ce. Allah sama yake da annabi ko ba ko daidai suke?
Haba Ubangiji.
Ubangiji shi kaɗai ne ko? Sama yake da kowa. Wani shine abin da mashirikan zamanin nan suna sallah amma ba su sani ba.
Wallahi malam akwai matsala.
Kaga mutum yana sallah amma fa bai iya ganewa bambancin tsakankanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi Muhammad.
Bambancin.
Yanzu idan kuka duba irin abin da yake yawan yawo a social media, Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi ya yi magana, ya zo wajen karatu, ya zo wajen istigasa, neman taimako idan ka shiga matsuwa. A ina ake ne shiga matsuwa? A duniya ko? Ina ake neman taimako? A duniya. Sai ce to idan ka shiga wani hali na tsanani, a wannan halin ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko da annabi ne ko mala'ika ne, ba a neman ya ka gudunmawa, sai dai a roƙi Allah ya ka gudunmawa. Wai wannan abin ne wai ‘yan ɗariƙa suka ɗauki hayaniya da gurmi, wai ya sauƙi mutuncin annabi.
Kai, wannan sakarci ne.
Tunda ya ce ba a neman taimakon annabi idan an matsu, wai ya wulaƙanta annabi, a kai shi kotu, gwamnati shigo a shi a tafiye shi. Yau wannan maganar titsi wurin Dakta wannan Idris Abdulaziz abin bako ne. Mutumin da an yi haka a fadar Sarkin Bauchi, an tara manya-manyan malaman ɗariƙa suka haɗu, ya zo shi ɗaya. Ƙarshe da ya kawo hujjoji da ƙur'ani da hadisi, duk wani tsoho, wani liman, wani waye-waye kawai suka washe da kuka. To ga kama da ƙi bayani mana, wallahi ni abin an je ba a shirya, ni ban shirya ba. Da baka shirya ba kada ka ce a kira maka mutum. Irin wannan ai an shayi.
Ƙwarai kuwa.
Ya sha duk bai cire ma kowane ɗan ɗariƙa ko ya zama Shehu, ko Shehu Ahmad Tijjani zai taso daga kabarin shi in ana tasowa.
Kula ba.
Idan ya zo Bauchi suka haɗe da Idris Abdulaziz, sai ya ɗauki kashin shi a hannu. Wallahi sai ya gane bai da waye kuma ba malami ba ne shi. Saboda daktan ba suna ba ne, ba irin su daktora ɗin su shata ba ne.
Haka nan. Wallahi.
Kiɗa ne suka yi aka ba su, ashe daktan ne sak. Kuma baka gaya mushi karatu, ya zamna a university sama da university kusan guda bakwai. Wayayye ne, ya san Ingilishi, ya waye, ya san addini, ya san komi. Ba abin da za ka gaya mishi.
Wai he gashi manyan malamai wanda su gane ba bambancin Allah da bambancin manzon Allah.
To.
Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya masa habban shi, ba a neman taimako na wajen bala'i, ana neman taimakon Allah ne. Kuma kayan Qur'ani suka nuna haka, aikin yau da gobe na annabawa ya nuna. Annabi Zakariya ya shiga halin buƙata taɗa. Tsakaninku da Allah wa ya roƙa?
Allah.
Me Allah ya gaya mana wa izina da wa Zakariya idina da rabbahu?
إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
San da yake roƙon Ubangiji ya ce, rabbi ya Ubangiji na, la tazarni fardan, kaka bar ni ɗaya, ka bani mai gado na ɗa, wa anta khairul warisina, Allah kai ne mafi alkhairin wanda suke ba da gado ko wanda suke gado. Annabi Zakariya wa roƙa? Annabi Ibrahim an jefa shi a cikin wuta, me ya faɗa? Wa ya roƙa? Allah ko ba Allah ba? A nan wannan wutar wane ne duk duniya ya isa ya ce ma wuta ta zama mai sanyi ta zama? Sai wa?
Sai Allah. Sai Allah.
Wato lokacin da annabi Yunus ruwa ya haɗe shi, kihi ya haɗe shi a cikin ruwan. A cikin ruwan wa annabi Yunus ya kira? Annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne? Yanzu mun ga a ɗabi'a annabawa a aikinsu idan sun shiga matsala wa ake roƙo? Allah. Ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo yaƙin wannan yaƙin Badar, ya ga musulmi 300 ne, kafirai su 1000, musulmi galiban ko makami ba su, duk rabi ma a ƙasa suke. Sai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ya ba shi me?
Ba shi nasara ba.
Ya taimake shi, ya ba shi nasara. Idan da annabi ke ba da nasara da karan kanshi, wa zai roƙa?
Kanshi da kanshi zai roƙa.
Haba jama'a, wani irin rishin wayewa ne da rishin hankali. Karatu ne bakwai na tauhidi, sai ka tai kuna karanta ƙarya, kuna karanta shirme, kuka zama mushrikai, kuka zama dabbobi, kuka zama gidadawa, kuka zama to da ba ku musulunta ba ya fi zama alheri a musulunci ku. Dan ku da ku shigo musulmi ba abin da ku ƙara ma musulunci sai ƙara jawo kafirci cikin ku, ruɗa mutane. Yanzu a ce mutum bai gane ba annabawa ba a roƙonsu, Allah yana ce maka amman yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahum
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
ya ta ke cewa Allah ke cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu, wa yake amsa roƙon matsatse ya matsi ya shiga cikin halin ƙaƙalikayi, wa ya isa ya roƙa mishi ya amsa mishi roƙon shi ya tsamo shi daga wannan halin ya fita salim alim? Sai Allah. Wa ya kashifu su, wa yake mu yaye mummunan abu ya hana ya same ka? Sai Allah. Ku da kanku kun yarda Allah ne? Sai Allah ce to a ilahun ma Allah, akwai wani abin da za a bauta ma tare da Allah bayan shi wancan din bai iya yaye matsala?
Allah zai.
Anan an ce maka banda annabawa, a nan an ce maka banda mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fa fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai Allah na'budu muke bautawa, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Kai kadai banda annabawa. Wannan rishin neman taimakon annabawa da aka ce Allah kai kadai ya rage darajar su. Amma mutanen da yake wawaye, mutanen da yake ba Allah ba ne a gaban su, mutanen da yake ba addini ba ne a gaban su, ba ilimi ba ne a gaban su, sun je suna bata ma kansu lokaci da wasu ilimin muka na hauka na Afirka ta yamma, filozofi, maganganu na arna, shi suka je suka yi ta koya da ƙaryata gaskiya, amma su ba su gane girman Allah ba. To shine a nan wannan aya Allah ke cewa kul ka gaya musu ya Muhammad, innama, in aka ce innama kamar ka ce kadai, adatul hasar ne, kamar wani abu ne ka gewaye ka ce nan kadai za a ajiye min kaza. Idan aka ajiye maka wajen wannan wurin an maka abin da kace.
A.
To innama tana nuna banda wannan babu wata magana.
Gaskiya.
Innama abin sani kawai ni ana ni wane ne kenan?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzon Allah. Basharun, dan adam. Menene bashar? Mutum mai ƙawahuwa biyu da hannuwa biyu da idanuwa biyu da kunnuwa biyu da kaza da kaza da kaza, mai tahiya a tsaye.
Mai magana ne wannan. Duk da haka me yasa ya zama bashar? Saboda yana da hankalin da zai iya ɗinka ma kanshi riga da wando, ya lulluɓe wurin da yake da muni a cikin shi, ya rufe inda baya son a gani, ya buɗe inda yake son a gani. Shi ake nihi da bashar, yana da hankalin da zai ɓoye inda ba a so, ya bayyana inda ake so. Idan akwai wata matsala ta barazanar zafi ko sanyi, ya shayo wani abu ya rihe kanshi, ya lulluɓe kanshi yadda zahin ba zai yi tasiri a kanshi ba, ko sanyin ba zai tasiri a kanshi ba. Kun taɓa ganin akuya ɗari ya yi ɗari ta ɗauko barko ta yi? To ita ba bashar bace, saboda bata da wannan waya. Kun taɓa ga al'aurar ta ariya ta sa wando ta sa zani? Ba bashar bace. Kun taɓa ganin ta ɗauko ta gina gida ta shiga? Ba bashar bace. To amma ɗan adam zai gina mutum wanda banu adam ne, ɗan annaba adam ne, mutum ne asalin shi. To manzon Allah mutum ne asaliya, ba mala'ika ba ne shi, ba jinsin aljannu ba ne yake ciki, ba kuma Allah ba ne shi. Wane ne shi? In an tambaye ka waye manzon Allah, mutum ne. Sai ce musulukum, kwatankwacin ku, yadda ku kuke mutane, ni ma ina nan mutum a matsayina na mutum. Mun yi tarayya da ku a zama 'yan adam, ta yadda irin bukatun da ɗan adam yake kuke da shi, ni ma ina da shi. Me bukatun ɗan adam? Yana buƙatar ruwan da zai ruwa, rigar da zai sa, gidan da zai shiga, ruwan da zai sha, abincin da zai ci, dabbar da zai hau. Ko bai da wannan buƙatar? Yana buƙata matar da zai aura, yana buƙatar ya shiga kasuwa don ya ce wani ya sayar ko a sayar mushi. To ni ma na tarayya da ku wajen haka, amma yuha ilayya, inda aka bambanta ni da ku, wa ya bambanta mu?
Allah.
Allah. Ni Allah ya zaɓe ni, yuha ilayya, ya wuni wahayi. Duk wanda ku Allah ya zaɓe shi ya sanya shi ɗan saƙon shi, lalle haƙiƙa a wannan mutanen ba kamar shi. Domin ko a nan shugaban ƙasar Nijar ya zaɓe ka, ya maida ka wakilin shi a nan Damagaram, a wurin ka yake karɓar shawara, dole za a ga riga ka ta canza, mota ka ta canza, kai ma ka tsara saura. Mene ne kai? Ba zum yake karɓar shawara. Sai haka yanzu kayan gida da mota. To ina ga wanda Allah ne ya aiko shi? Shi a daraja yana daraja ko bai daraja? Ya fi sauran ko bai fi ba?
Abba. Ƙololuwa shi ne ƙarshe.
To amma saboda haukan waɗannan mutanen, wai su ba sa ganin darajar wahayi. Idan Allah da ya ma annabawa yau su ɗauki abin a falala da ni'ima ba, wai idan ana son a girmama annabawa sai dai a ce wasu alloli. Mu ba taɓa ganin shi wannan hankali, wanda idan a gaban manzon Allah ya kai haka taka maka birki zai. A gaban manzon Allah ko wani mutum ya zo ya ce in sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya yarda da kai.
Sha. Kai.
Sai manzon Allah ce oh, qul in sha Allahu faqat, ka ce in Allah ya yarda kawai, ko ban yarda ba in Allah ya yarda. Ya ce aj'altani lillahi nidda, yanzu za ka sanya ni ne in zama kishiya ga Allah kenan, ni da Allah muke taruwa dai in mun ga dama tare, ko ya ga dama in ban ga dama. Ya ce to su ce Allah in ya ga dama za a yi, ko ban ga dama in Allah ga dama za a yi, kuma ko na ga dama in Allah bai yarda kun ba za a yi ba. Manzo Allah ya taka mishi birki ko bai taka mishi?
Ya taka.
Yace la ta daru, kar ku rinka ziga ni kuna kai ni wani matsayi kamata wannan Nasara ibn Maryam, kamar irin yadda Kiristoci suka kai Isa dan Maryam.
Kama ta tsawon.
Shi Isa ya zo ya samu al'ummar shi, ya ce musu inni Abdullahi atani alkitaba waj'alni nabiyya, ni bawan Allah ne, amma Allah ya muni daraja a cikin kasancewa ta bawan shi, ya fi dan sauran. Menene ya baka na hihiko? Yace atani alkitaba, ya bani littafi Injila, waje alani nabiyan, ya sanya ni annabin Allah ne. Kaga wannan ya darajar ta sama da ku ko? Sai suka ce a'a, mu ba mu yarda ba, kai dan Allah ne ko mataimakin Allah ne, domin idan kai bawan Allah mu bayan Allah, to ai ban baka ba daraja, sai dai mu mu tsaya bayan Allah, kai kuma ka zamanto mataimakin Allah. Haka suka raka cewa, suka ƙaryata annabi Isa da ce ni bawan Allah ne. Suka ce su ba su yarda ba Isa ba bawan Allah ba ne, dai Allah ne ko dan Allah. Da Allah waɗannan mutane Allah ya kafa tasko bai kafa tasba. To irin waɗannan abin ne manzo Allah ce kakku mun irin gidan sarka karkai. Idan kuka tashi yabona, ku yabe ni da abin da Allah ya yabe ni. Allah ya yabe ni da ni bawan Allah ne. Allah ya yabe ni da manzon shi ne.
Allah ya yabe ni da ma'aikin shi, Allah ya yabe ni ni zababban shi, Allah ya yabe ni ni masoyin shi. To wannan ita za ku yabe ni da ita. Amma kar ku ce ni Allah ne, kar ku ce ni da Allah duk ɗaya ne, kar ku ce duk abin da Allah yake ni ma ina yi. Ba ni da wannan iko. Allah ne kaɗai ke da ikon yin abin da ya ga dama. Inna ma ilahukum, da aka mini wahayi cikin wahayin sai aka ce kawai, kaga can an ce inna ma ana, nan kuma aka sake kawo ta inna ma, kawai abin bautar ilahun wahidun, abin bauta ne ƙwaya ɗaya. Fastaqimu, ku tsayu ilaihi zuwa ga Allah wajen bauta mushi, ku yi addini ga Allah shi kadai. Wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah mahaliccinku. Ba a ce neman gafarar wani ba Allah ba. Domin misali, ba za ka zo ka ce ba ya Rasulullahi igfirli, ba a yin haka. Sai dai ka ce ya Allah ya al-ghaffar igfirli, ya Allah mai gafara gafarta mini. Ba ka ce ba ya Annabi Ibrahim arzuquni, ya mala'ika Jibrilu arzuquni. A'a, ba mala'ika Jibrilu da Annabi Ibrahim da sauran annabawa suke ba da arziki ba. Wa yake ba da arziki? Allah. Ya kace ya ar-razzaqu arzuquni. Dan haka nan fastaqimu ilaihi, ku tsayu zuwa gare shi shi kadai. Kama la ta'budunahu, kamar yadda ba ku bauta mishi, kamar yadda bai kamata ku bauta ma wani abu min al-asnami wal andadi ba, wal arbab, da ababen allola daban-daban, al-mutafarriqina, wanda suka rarrabu. Haka Allah yake shi kaɗai ne. Fastaqimu ilaihi ay akhlasu lahu ibada, ku tsarkake ibada ga Allah shi kaɗai. An gane ko? Wa ma amarakum bihi, duk abin da Allah ya umarce ku, ala alsinatur rusuli, akan hanyar an ta harshen annabi, ku yi aiki da shi. Wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah, li salifi dhunub, ga zunuban ku da suka gabata, ku nemi Allah ya gafarta muku. Wa wailul lil mushrikin, kuma tabbas dimarun rugujewa wa halakun da halaka ta tabbata alaihim gare su. Suwa? Al mushrikina, sune mushrikai masu hada Allah da wani. Suwa ne ne mushrikai? Sai Allah ke cewa
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Alladhina sune la yutuna zakata, waɗanda ba sa tsarkake zukatansu daga shirka, su kaɗaita Allah da ibada. Malamai sun yi fassara biyu a wannan aya. Suka ce aya ba tana nihin zakkar da muka sani ta dukiya ko ta kayan gona ko ta dabbobi ba, tana magana da zakatin nafsu. Ta kaka aka gano zakatin nafsu take nihi? Akwai wasu ayoyi makamanta irin wannan, kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
kuma wa qad khaba. Allah ce kada haƙiƙa aflaha, ya rabbanta, ya samu alkhairi, ya samu aljanna. Kama a tambaya ce wane ne wannan Allah kake cewa ya samu aljanna? Yace man zakkaha, wanda ya tsarkake ta. Ya tsarkake ita ne ai man zakka nafsahu, wanda ya tsarkake ran shi, zuciyar shi ya tsarkake ta daga ni, daga shirka. Wa qad haqiqa khaba, ya tabe, ya ruguje, ya rushe, ya lalace. Wane ne wannan? Man da sa nafsahu, wanda ya tuɓe ran shi cikin saban Allah, cikin zunubi. Kaga a nan ana nihin zakatin nafsi, ai ana nihin zakka a nan at-taharatun nafsi, shine tsarkake zuciya min al-akhlaqi, daga halaye wannan razilatun, wanda suke na kaskanci, na kafirci, na rashin mutunci, na dabbanci, na wauta. Wannan shi ake nufi. Cikin abin da yake mafi mamanci an ce ka tsarkake ranka, ai tsarkake ranka daga shirka shine babban abu. An gane ko? Kamar yadda Allah ke cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Lalle wanda ya tsarkake zuciyar shi ya rabanta, ya ambaci sunan Ubangiji shi ya salla. A wurin yake cewa fa qul hal laka ila an tazakka, ya kai Fir'auna, ko kana so in ja ka zuwa ga tsarkin zuciya? Wal murad bin zakati, ma ya ce abin da da yake yin da zakka a nan shine tsarkin zuciya. Wannan shi ake nihi. To wanda ba su da tsarkin zuciya, halaka ta tabbata gare su. Wasu malaman suka ce a'a, ana nihi zakka dai wannan da muka sani ta yau da kullum. Amma me ya sanya an yi maganar zakka tun a Makka, amma ba a fara ta ba, aka faɗi nisabi da yadda za a yi ta sai a Madina? Kamar sallah ma tana da irin wannan abin. Akwai lokacin da an ce a yi sallah, amma ba hamsa salawatu ba ce ake, kuma daga baya aka wajabta hamsa salawatu ne. Dan haka nan wannan yana iya samuwa ga zakkai, domin da dama a cikin ayoyi Makkiya an yi maganar zakka ta dukiya.
Kamar inda Allah ke magana kayayyakin gona ya ce wa atu haqqahu yawma yasadi, ku ba da zakkar shi ranar da kuke yin girbi, da kuka gama kala kuka yanke kuka tara ku da zakkar shi. Wannan aya ta cikin suratul an'am, ko suratul an'am makkiya ce, lokacin nan ba a fara zakka ba, dan an fara zakka ne bayan hijira da shekara 2. An gane ko? Allah ta'ala ya samu dace. Sai ce alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Su game da lahira kuma sai aka ce su taukidi ne, kafiru na su kafirai ne, ba su yarda ba. To duk wanda bai yarda ba da ranar lahira to shine mushriki. Sai Allah ke cewa mi?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki managarci, aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai wanda Allah ya aiko annabi ya koyar shi, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ba zai yanke ba. Ladan waɗanda suka yi aiki ba zai yanke ba. Gaira maqatu, ba mai yankewa ba ne. An gane ko? Me yasa aka ce bai yankewa? Ko sun mutu? Duk mutumin da ya aihi yaya, ga su musulmi ne, shi musulmi ne, to ko ya mutu ibadar da waɗannan ƴaƴan suka yi ba a tasu ba, Allah ke ɗauka ya bashi. Taka ladan tana nan cikakka, kuma sai a ɗauki lada irin yadda aka baka kuma a ba babanka. Kenan idan da za a yi shekara 1000 da jikoki da tattaba kunna suna rayuwa a doron duniyan nan, to suna nan da ladan da ni da mu muke. Yanzu iyayenmu da kakanninmu duk ayyukan da muke na alkhairi suna da lada, dan su suka aza maka ko sun mutu. To kaga gaira mamnu. Dan haka nan ko kuma ka karantar da mutane addini, ka mutu, ana amfani da wannan ilimin muka naka, to ba za wannan ladan ka ba zai yanke ba. Ko ka gina wani ayyuka na alkhairi, ka yi jagora amma mutane wani ayyuka na alkhairi, ana shan ruwa ko wata hanya ana bi, ko wani abu kaza da ka gyara ana amfani shi ko masallaci, to ladan ka ba zai yanke ba. Ba wani abin da zai zo ya yanke ladan ka har abadan lillahi. Allah ya maka alƙawalin ba zai yanke maka lada ba. Ai ma kisi na fihi abada, za su zama cikin wannan ladan har abada. Kamar yadda wata aka ce a an gaira majzu, wannan majzu ko lada ne ba mai yankewa ba. Sai Allah ke cewa mi?
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce ya kai mannan Allah, wannan inkarin ne min Allah ala mushrikin. Allah ne yake inkarin kyamar abin da mushrikai suke aikatawa. Alladina abadu ma'ahu ghayru, wani suke bauta ma wani Allah tare da Allah. Wa huwa al-khaliqu li kulli shay'in, alhalin Allah shine mahalicci ga dukkan komai. Al-qahharu shine marijayi li kulli shay'in ga dukkan komai. Al-muqtadir mai ƙarfin iko zartarwa a yadda ga dama ala kulli shay'in akan kowa. Ka ce musu a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu ku za ku kafirce ma Allah wannan da ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, wa taj'aluna lahu andada, kuma ku sa ma Allah kishiyoyi na wasu ababen da ba komi ba ne, gumaka da sauran ababen banza, ku sanya su kishiyoyi ga Allah. Zalika rabbul alamin. Al-khaliqu lil ashiya'i, mahalicci ga dukkan komi ga kowa, shine rabbul alamin, ubangijin halittu kulluhum gaba ɗayansu. Sai Allah ke cewa
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, sai Allah ya sanya duwar watsu a saman ƙasai. Wa baraka fiha, Allah ya sanya ma ƙasa albarka na duk abin da za ta iya fitarwa da abubuwan ma'adinai da ake samu a samu kuɗi. Wa qaddara fiha, Ubangiji Allah kaddara mata abubuwan da zai kasance a cikin ta na alkhairi. Fiha aqwatuha, Allah ya kaddara mata aqwatuha, ababen ado wanda suka ado suka zamanto ado gare ta. Yayi waɗannan abubuwa ne fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4, sawa'an lisa'ilina, daidai ne kwanaki 4 cikakku. Idan wani ya tambaya Ƙasa gaba ɗayanta kwana nawa Allah yana halittarta? Domin dama Allah ce shi ya halicci sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai a cikin kwana shida. Kwanakin nan shida an bayyana mana kowane kwanaki ne. Waɗannan kwanaki ne namu na duniya, su ne suka fara da Lahadi, Litinin, su ne yaumainin da aka yi ƙasa a cikinta. Talata da Laraba su ne arba'ata ayyami, kwanaki huɗu in ka gama da wancan ko Talata da Laraba, in ka gama su da Litinin da Ladi, sun zama kwana nawa?
Shida.
A huɗu dai.
Hudu, afwan.
Sun zama huɗu ko?
Arba'a.
Kenan an halicci ƙasa ranar Lahadi, ranar Litinin, Talata, Laraba, duk waɗannan duwar wasu ma'adinai, isansu, iraniyan, zinare, waye waye waye, gawayi, menene, da inda za a yi shuka da inda ba za a yi ba, da wasu duwatsu masu amfani da kaza da kaza, duk an tsara su ne. Aka gama ma ƙasa komai a cikin kwana 4. Me aka fara halitta kenan? Ƙasa. Yanzu ba a yi ba sama. Allah ya yi ƙasa a cikin kwana 4, sawa'an cikakkun kwana 4 lissafi iri daga mai tambaya, wanda su ne Lahadi, Litinin, Talata da Laraba. Sai kuma Allah ya ce mi?
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
To, sun mastawa, sannan in aka ce summa istawa, lafazin istawa in ya zo sai ila ya zo bayan istawa, yana nuna ma'anar shi ƙasada. Summa liƙasada ila khalqis samawati. Sannan bayan ya Allah ya gama ƙasa da abin da ke cikinta da albarkokinta da komai, sai kuma ya nihin zai yi halittar sammai. Kaga ashe sama ta zo daga baya ko ƙasa aka fara yi. Wa hiya dukhanun mubin, alhalin a lokacin ita ƙasar nan, duwar saman nan tana wani hayaki bayyana. Allah ya ce mata ta tashi zuwa sama inda ake so ta je, ta ɗaga ta je can. Da ƙasai da saman a haɗe suke wuri ɗaya. Shi yasa a cikin Suratul Anbiya, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Kaga kana tarataqan, sun kasance da a haɗe a da juna a ɗinke. Fa fataqnahuma, Allah sai ya raba su, ya ce ƙasa ta tsaya nan, sama kuma ta yi inda take. Wannan saman da aka kai ta can inda take, aka yi ta sammai guda bakwai, kamar yadda za mu gani a wasu ayar gaba. Faƙala laha, sai Allah ya ce ga ita sama, walil ardi, da ita ƙasa, i'tiya ɗau'an aw karhan, ku zo mini kuna masu ɗaya, ko ku zo mini kuna biyayya gare ni tilas, ko ku zaɓa, ko ku yi biyayya cikin yarda ku, ko ku biyayya in ma ku yarda kun yi. Qalata, sai sama da ƙasa suka ce ma Allah, atina da'iin, mun zo maka Allah muna masu biyayya, ba mu zo ba sai ka tilasta mun yarda mun sallama. Faqadahunna sab'a samawat.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
ذلك Faqadahunna sab'a samawati, sai Allah ya hukunta sammai su zamanto guda bakwai ne, waccan sama da waccan, waccan sama da waccan, kuma ba su tambare juna, kuma wata ta ɗaya ba ta kai ba ta biyu, ta uku ta ta biyu, ta huɗu ta kuma ta ta uku, ta biyar ta ta huɗu, ta shidda ta ta biyar, ta bakwai ta ta wannan ta shidda. Haka Allah ya kaddara su. Wannan abu gabaki ɗayansu Allah ya yi su ne fi yaumaini, cikin kwanaki biyu. Can an hudda kwana 4, an hudda Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Wani kwana ya rage?
Na bakwai.
Alhamishi da ni da Juma'a. To da alhamishi da Juma'a ne aka gama yin sammai, aka suka zama bakwai, aka kai su inda suke, aka zuba musu mala'ikunsu, aka zuba musu komai nasu, komai na halitta aka kare fi yaumaini, a cikin wannan kwanan guda biyu. Wa auha fi kulli sama'in amra, kowace sama muka ba ta umarninta, muka mata wahayin abin da halittun cikinta za su yi da ita.
Wa zayyana sama'a duniya, kuma muka yi ma saman duniya wannan ta farko ado bi masabiha da fitulu, wa hifzan, muka sanya su kuma tsaro, su ne fitilu na taurari, suna tsaro daga shaidanu kuma ado ne. Allah ce zalika taqdirul azizul alim, wannan shine kaddarawar al-aziz buwayayye, wanda ba abin da zai yi ƙarshen shaka Allah kaddara, al-alimu masani, wanda duk abin da aka yi cikin ilimi ne. To wannan abin shine Allah ya yi a kwana 6, shi yake nihi da cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Inna rabbakum, lalle Ubangijinku mahaliccinku, alladhi khalaqa samawati sab'a samawati, wanda ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, fi sittati ayyamin, cikin kwana 6, sun mastawa ala al'arshi, sannan ya daidaita zuwa ga al'arshi da ya dace da shi. To wannan su ne kwanakin 6: Ladi, Litinin, Talata, Laraba, wannan ƙasa ce ake da kayan cikinta. Wannan Alhamis, Juma'a kuma wannan an yi mi sama. Amma ku sani sama ba ta yi ƙasa faɗi da yawa. Amma ya aka yi ita mai yawa aka yi ta a kwana 2, yar kaɗan ɗin aka yi ta a kwana 4? Dan ya gwada maka dukkanin su za a iya su a cikin kirtawa ɗaya, kawai ganin dama ce. Dan ya nuna maka tsari, in za ku yi abu ku daɗa bi da tsari, ku bar sauri. Ba abin da sauri zai kawo ku a rayuwar duniya dai na dama. Domin wannan ita sauri daga shedan, amma bi a hankali daga wani ne? Daga Allah ne, kuma ni ne na Allah. Ka ba abubuwa a hankali, a hankali, a hankali, kar ka damar da kanka, za ka cimma burinka in Allah ya yarda. To wannan shine. Wannan ayoyi suna nuna mana ikon Allah da ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ga yanayin yadda ya halicce su. Bayan ya halicce su, sannan kuma ya daidaita ga al'arshi da ya dace da shi. Kuma Allah ya yi halitta ta ƙarshe wanda daga ita babu wani sauran halitta da ya rage. An yi ƙasai, an yi abubuwan cikinsu, duk halittar ƙasa da ƙasa, duk halittar da kake gani a cikin ƙasa na dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, hatta da ƙuda, an gama yin su. Sannan aka zo aka yi sama, mala'iku da waye da waye, an gama yin su. Bayan an gama wannan, sa'a ƙarshe bayan la'asar, sai aka halicci annabi Adam kakanmu. Mu mutane mu ne halittar Allah ta ƙarshe. Me yasa Allah ya maida mu daga ƙarshe muka zo? Dan adam yana da kankan ba. Mun zo daga ƙarshen ma, yaya aka ƙare da mu, ina da mu aka fara yi? Haka kawai za a ga mutum musulmi ba, wai da sunan musulunci, sai ya ce maka farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya hasken annabi Muhammad. Billahi da ƙarya ne, babu hadisin wannan. Hadisi ne da maudu'i, ƙarya aka wa hadisi. Domin hadisi ingantacce wanda duk malaman duniya sun inganta shi, an tambayi annabi Muhammad. Ko annabi Muhammad yake ban labari ce kun san abin da Allah ya fara halitta a dukkan a cikin halitta, wa aka fara halitta? Suka ce Allah da manzo suka sani. Sai ce to Ubangijinka ya halicci alƙalami ne na kudura. Shi ne farkon halitta. Sai Allah ce ma nan mala'ika biyu rubutu. Mala'ika ke cewa me zan rubuta? Sai Allah ya ce mishi ka rubuta duk abin da zai yi a za ya faru a duniya har ta ƙare. Sai ya rubutu komai, shine lawhul mahfuz. To shine farkon halitta. Wani ya zo ce maka annabi Muhammad ne farkon halitta, bai yaba ba annabi, kuma ba san annabi ba ne, kin annabi ne. Akwai abin da yake so ya yi amfani da wannan dama. Kun san mutanen nan mai yaudara ne. Duk abin da kuka ji suna kumfan baki akan shi ba wai annabin ba ne suke so ya yi daraja. Idan aka yarda da wannan abin da suka sa, to su za su kawo kansu a wannan wurin, kuma sai su ƙwace na annabin su ce su ma haka nan ne. Duk rigimar ananci, rigimar wani annabi bai mutu ba yana yawo a cikin duniya, menene ribai? So suke in suka zo da ƙarya su ce annabin ne suka gani ya gaya musu. Amma idan yadda mu musulmi a Damagaram muke, a ƙasar ma Afirka ta yamma muke, mabiya sunna, abin da muka yi imani annabi ya rasu ya kaura daga wannan duniya, ko bai ya dawo wannan duniya ba, ba mai ƙara ganin shi sai dai in mafarki kai. Dan Allah wani mutum ya je yana so ya wa annabi ƙarya, ya rasa inda zai yi ƙaryan, ina zai mata rigar kariya, sai ya ce maka annabi ya gani. Idan ka ce wa ba a ganin annabi, ya yi ƙarya ko bai ba?
To amma idan daman ma ya gina gardama ana ganin annabi, an tashi baran baran ya ce ai kai da baka yarda ma ai hujjoji muka ba da ana ganin annabi. Da haka mun ce kuma shi annabi ana ganin shi ba kowa suke ganin shi ba sai waliyai. To kai a cikin ku duk ibada ka ba za ka zama walin ba, sai wani zindiƙin maƙaryaci ya ce shine walin. Kun bayyance riba ta? Haka in kaji sun ce maka annabi ba mutum ba ne, ba wani daraja mace take ba annabi, so suke su ce muku annabi Allah ne ya tajalli a cikin shi. Menene tajalli? Ya shiga cikin jikin annabi, siffa ta annabi ce, amma Allah ne ya shiga cikin shi, duk motsin na Allah ne. To kuma Allah nan bai tsaya daga annabi ba, duk shehu ma Allah yana tajalli a cikin shi. Yanzu kaga in an rushe na annabi dole na shehu ya faɗi. To amma ko da ƙarya da gardama da barazana da jayayya da rashin kunya, in suka tabbatar ma annabi dole ta shehun su ta tabbata ba. Suka ce an Allah shine ya tajalli ya shiga cikin jikin annabi Muhammadu, shi kuma annabi Muhammad shi ya tajalli ya shiga cikin Shehu Tijjani, shi kuma shi ya tajalli ya sake shiga cikin Shehu Ibrahim Kaulaha. Kaga duk suka sun zama me inda dama ake so dai in Ibrahim Kaulaha ya yanka ƙarya ka yarda, in Tijjani ya daka ƙarya ka yarda, iya buƙata kenan. Allah sa mu gane, Allah ka shirye da mu. Shi yasa sai ana warware shi shubuhohinsa ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, daki daki, yadda duniya za ta gane ba masu addini ba. Ba suna barazanar ilimi ba, duniya ta gane ƙarya ne, jahilai ne, ba su da ilimi. Ba suna da barazanar san annabi ba, wallahi sai kun gane cewa annabi bai da wasu makiya a duniya da suka kai su. Annabi bai da makiyan da suka yi yan dariƙa, domin dukkanin lalata al'umma annabi su wane ne? Wallahi Allah ka yi mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka mana gafara, Allah ka zamanar da mu lafiya, ka zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka arzika mu, ka taimaka ma dukkan wasu suke taimaka ma addinin ka. Ya Allah ka sanya wannan azumi da muke, Allah ka karɓa, a ba mu ladakin da ka alƙawarin badawa. Ya Allah waɗanda kake yantawa daga jahannama Allah ka sa mu na ciki. Ya Allah waɗanda kake ma gafara Allah ka sa mu na ciki. Ya Allah wanda kake karɓa ayyukansu a cikin wannan shekara Allah ka sa mu na ciki. Ya Allah da ka arzuta muka ga wannan shekara, ya Allah ka arzuta mu da ganin wata shekara. Ya Allah ka sa a wata shekarar ma ka arzuta mu da lafiya da za mu yi bautar ka yadda za ka karɓa. Ya Allah muna roƙonka ka san mutane da ka zama da ita lafiya, ka ba ta lafiya da zaman lafiya, ka sa mata arziki mai yawa mai albarka. Yan kasuwa da ma'aikata Allah ka taimaka ma kowa, waɗanda suke ɗalibai masu neman ilimi Allah ka ba su, Allah ka sauƙaƙa musu hanyar samu, Allah ka rufa wani asiri. Dukkanin wanda suke sana'o'i daban-daban ba sai mun zana su ba, Allah ka san su, ka san sana'a su, Allah ka sa ma sana'o'in su albarka, Allah ka kama musu, Allah ka shirye mana da ƴaƴanmu, Allah ka shirye mana da matanmu, Allah ka shirye mu da makwabtanmu, ka shirye mu da iyayenmu, ka sa da mu da su aljanna ce makomanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت على به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.